Barka da zuwa tashar tsakar gida. A gaggauta mayar da Ummi Rahab Saudiya, Muhammad Lawan Gusau ya yi koke ga kwamishinan 'yan sanda. A wani sabon koke da wani mai rajin kare haƙƙin ɗan adam ɗin ya kai ga kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna kan wani hoton takardar koke da Ummi Rahab ta kai ga hukumar 'yan sandan. Kan wata takardar koken da Ummi Rahab ta kai ga hukumar 'yan sandan farin kaya na CID kan zargin Adam A. Zango na ɓata mata suna. Muhammad Lawan ya yi wa kwamishinan fashin baki kan abin da ke tsakanin Ummi ɗin da Adam A. Zango da kuma batun koken da ta kai. Kana ya nemi a mayar da Ummi ƙasar ta haihuwa, kamar yadda Yasir ya bayyana ba 'yar ƙasar nan bace. Muhammad Lawan ya aiko da kwafin koken nasa ga tashar tsakar gida bayan ya aika wa kwamishinan 'yan sanda na Kaduna, ya kuma aika wani kwafin ga mataimakin kwamishina na CID. Biyo bayan saƙon da yake yawo da kuma maganganun da ɗan uwanta Yasir yayi, ga yadda koken ya kasance. Takardar koken mai ɗauke da kwanan watan 25 ga watan Agustan shekara na 2021 an aika ta ne ga babban kwamishinan 'yan sanda na hukumar 'yan sanda ta jihar Kaduna. Ya fara da cewa zuwa ga babban kwamishina, fayyacewa akan wasu abubuwa dangane da takardar koke na yin zamba cikin aminci da ɓata suna wanda Ummi Rahab ta yi akan Adam A. Zango. Tare da ladabi da girmamawa ranka shi daɗi, zan yi amfani da wannan dama in ba da ƙarin bayani dangane da labarin da yake yawo a kafafen sadarwa na zamani. Mai ƙarar mai suna Ummi Rahab wanda ke zaune a titin Tishama, jihar Kano, ta shigar da takardar koke akan zamba cikin aminci da ɓata suna akan Adam A. Zango. Ina so in ƙara da cewa an yi hira da shi Adam A. Zango a kafar BBC sashen Hausa, kuma babu inda ya kalaman ɓatanci, tunda ta kasance ƙarƙashin kulawarsa kafin saɓanin da ke tsakaninsu yanzu. Ga hirar da ake da Adam A. Zango domin ƙarin bayani. Tuni mun shigar da tamu takardar don neman sasanci da bincike ga hukumar kula da fatocin yara da ke Abuja dangane da wannan saɓani da ke tsakaninsu. Ga kwafin takardar don ƙarin bayani. A ƙarshe ranka shi daɗe, zan yi amfani da wannan damar domin in ba da goyon bayana da haɗin kai a lokacin bincike. A fahimta ta, ita Ummi Rahab bata fahimci hirar da ake da Adam A. Zango ta BBC Hausa ba. Shi yasa ta mai da martani da cewa idan bai daina maganganun da yake yi ba, za ta tona masa asiri. Wanda wannan furici shi ma wani salon ɓatanci ne ga Adam A. Zango. Har ila yau, doka ma za ta binciki mutanen da ke riƙe da Ummi Rahab don yi ma kowa adalci tunda ba 'yan uwanta ko danginta ba ne. Kuma ayyukansu ya saba da dokokin da aka tanada a kundin kare haƙƙin yara ƙanana na shekarar 2003. Bugu da ƙari, a martanin da Yasir ya yi a kafar sada zumunci, ya ce shi wane ga Ummi Rahab. Ya faɗa ƙararra cewa an kawo ta daga ƙasar Saudiya ne, kuma a yanzu mutanen da ke kula da ita babu wata alaƙa ta 'yan uwantaka da ita. Shawara ta a nan shine a gaggauta mayar da ita inda ta fito, wato Saudi Arabia, bayan an kammala bincike mai zurfi. Na gode matuƙa. Naka cikin mutunci, Lawan Muhammad Gusau. Kofi ga mataimakin kwamishinan 'yan sanda na State CID Kaduna. A ɓangaren Ummi kuwa, bayan wancan dogon jawabi da Alato ke yi wanda muka wallafa kafin wannan bidiyo, Alin ya ci gaba da wallafa wasu tsofaffin hotunan Ummi da wasu 'yan mata da wanda take tare da Yasir ɗin da sauransu, waɗanda kuma tana da ƙarancin shekaru lokacin da aka yi hotunan. Game da bin ƙasan hotunan da rubuta cewa Allah sarki Ummi Rahab, 'yar dangi ce mai asali mai kyau. Ga wasu daga cikin tsofaffin hotunan da Alin ya wallafa. Ko da muka zanta da Alin domin neman ƙarin bayani akan wannan hotuna da kuma wancan dogon jawabi nasa, Ali ya tabbatar mana da cewa shi buƙatarsa Adam A. Zango ya fito ya janye kalamai a kafafen sada zumunta na cewa da yi Ummi ba ta da tarbiyya yana ba ta tana kaucewa. Domin a cewarsa yanzu yana ta bibiya a sulhu ta ƙarƙashin ƙasa, su kuma ba za su yarda da wannan sulhu ba. A ƙarshe ya ƙara da cewa Ummi 'yar sunna ce mai asali mai kyau, mahaifiyarta Bahaushiya ce haifaffiyar Saudiya, mahaifinta kuma Bangali ne, wato mutumin Bangladesh, kuma da aure suka haifi Ummi kafin auren su ya rabu. Saɓani yadda wasu ke cewa ba da aure aka haife ta ba, ko wani Balarabe ne mahaifinta.